Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kamar yadda ‘yar uwata ta faɗa, za mu yi tattaunawa ne yau akan attabarruj, shigan da ya dace ga ‘ya'ya mata su dinga yi lokacin da za su fita. Sau da dama za ka ga yara idan za su fita suna shigan da bai dace ba, wanda ya saɓa wa al'adan Bahaushe, sannan kuma ya saɓa wa addinin Musulunci. Da ka ga yarinya tana matsayinta na ‘ya musulma ta fita, tamkar fitanta da ta yi tamkar da bata sa kaya a jikinta ba ne. Ga ɗinkin da aka zo da shi na zamani yanzu, da a ɗinka kaya ne wanda zai fitar da shape ɗin ‘ya mace, ya fitar da tsiraicinta. Tana fita ita tana ganin a hakan kamar wayewa ta yi, ta ɗauki gyale, wai me ake cewa, tayani gantali, ta saka tana tafiya tana taku ɗai ɗai ɗai, ita tana ganin a hakan kaman cinyewa ne, wayewa ne hakan.
Ta waye. Kuma kamar yadda Malam Abdurrahman al-Akhdari yake cewa, wal mar'atu kulluha auratun, mace dukkan ta al'aura ne, ma adal wajhu wal kaffaini, idan kin cire tafukan hannayenta da kuma fiskanta. Sannan kuma wa auratul rajulu ma baina sirrati ila rukbataini, al'auran namiji yana farawa ne daga cibinsa zuwa gwiwoyinsa. Amma za ki ga maza suna sa kaya, za su ɗauko riga su saka, su saka lins, sun rufe hannun ma yanda ba zai buɗe ba ma balle ki ga hannunsu. Sun ɗauko babban riga sun saka, ko a ɗauko suit a sa, an sa wando ya je har ƙasa, ko wasu za ki ga sun sa safa, sun sa takalmi sau ciki, an ɗauko hula an ƙara. Abin da kike gani daga hannunsa, tafin hannunsa sai fiskansa, sai wuyan shi, abin da kawai da ki gani kenan.
Sai fuskansa. For example ma yanzu.
Amma yarinya da ki ga ta ɗauko wani riganta, wai "show me your back" sunan wani ɗinki, da ki ga baya a waje, ta sa kaya, ta sa skirt ɗin nan fitted ya kama ta sosai, ita tana ganin wannan shine abin da ya dace.
Sosai ma. Ita da ya kamata ta ɓoye. For common example ma da ki kalla, ko da 'yan Kannywood ne za su yi fim ko kuma irin rawa hakan nan, to za ki ga shigan mazan ya bambanta da na matan. Za ki ga mazan sun saka kaya komai yanda dai kika gaya, da iya abin da za a kalla a jikinsu fuskansu ne sai hannayensu. Ita kuma za ta ɗauki kaya fitted gown za ta saka a jikinta, zai fitar mata da shape ɗin komai na jikinta, hatta gashinta ma bari take yi a waje. Suna rawa, shi ya miki wayo, ya rufe komai na jikin shi, ke kuma kin buɗe. Daga lokacin da kika fara aikata wannan abu, to mutuncinki ya gama zubewa a idon jama'a. Babu wanda zai kalle ki da mutunci, kuma shi mutuncin nan madara ne, in ya zuba ba a kwashe shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa rubba khasiyatin fid dunya ariyatin fil akhirah. Sau da dama waɗanda suke sa tufafi a duniya matsiranta ne a lahira. Me yasa ba za ki gyara ba, ‘yar uwa? Kina shiga kamar wadda ba ‘yar musulma ba. Addinin mu ya koyar mana da mu yi shiga mai kyau, amma ke kina takewa, kin sani kuma kike take sani.
Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani, Suratul Nur ne, yake cewa ya ƙullil mu'minati, ka faɗa wa mata mu'minai, yaghdudna min absarihinna, su runtsa ganinsu, wa yahfazna furujahunna, sa'an nan kuma su kiyaye al'auransu, wala yubdina zinatahunna, kada su ringa nuna adonsu, illa ma zahara minha, sai dai abin da ya bayyana daga gare shi. Tun daga farkon wannan ayan har zuwa ƙarshen ta, Allah Maɗaukakin sarki yana jaddadawa ne, yana kuma faɗa wa matan musulmai da su rinƙa kiyaye al'auransu, su rinƙa yin shiga wanda ya dace, har inda ma sai da aka ce a tiflil ladina lam yazharu ala auratin nisa, ko da zaki bayyana jikinki ma sai ma jinjiri wanda ba zai iya gane al'auran 'ya'ya mata ba.
Kuma sau da dama wa'innan abubuwan suna tasowa ne tun daga yaro, tun yarinya tun tana ƙarama ya kamata a fara nuna mata hanyar da ya dace, shigan da ta dace.
Daga
Yanzu sau da dama zaka kalli iyayen yara, wai kina gadaran yarinyanki kyakkyawa ne, fara ce, tana da gashi, za a mata kitso irin na zamani, a sa mata kaya daɗi, an fita da ita ba hijabi. Da haka da haka tana girma tana tashi, da ta ɗauko irin wannan salon da kika ɗaura ta a kai, to da shi za ta tashi. Yana farawa ne tun daga iyaye, su dinga tunatar da yara akan shigan da za su dinga yi.
Kuma za ki ga Za ki ga yarinya ta shirya, ta tambaya za ta je anguwa, ta shirya, ta ɗauko wani riganta, ɗan za ki gan shi dai shi riga ne dai kuma shi ba riga ba ne. Ta saka shi da wani ɗangalallen siket, ta ɗauko wani gyale, a hannu ma ake riƙe gyalen fa yanzu.
Sosai ma. Za a je gidan biki.
Za ta je gidan biki sai ta zo, "Baba, na tafi."
A'a, babu, dawo, wannan shigan bai dace ba, ke musulma ce, ki je ki canza. A tunatar da ita a wannan lokacin, a'a, sai dai Allah ya kiyaye hanya.
Ina kuwa Allah ya kiyaye, yana ganin kamar cewa in ta tafi za ta yi farin jini, kaza kaza kaza, ta je ta dawo. So da dama za ka kalli wasu iyayen yaran za su kawo wa iyayensu kuɗi ko kuma su siya musu wani abu dai makamancin haka su kawo musu, ba za su tambaye su daga ina suka samo wannan abun ba, sai dai a karɓa. A to kaza kaza, Allah ya albarka kaza. Ba za ka nusantar da yarinyarka ka tambaye ta cewa ina ta samu wannan kuɗi har ta samu. Ko ke ce ma ya kamata ki dinga ma wa mahaifin, a'a, iyayenka dai irin wa'annan tambayoyin.
kanki
Ballantana a ce kai uba, ya kamata kai ya kamata ma ka dinga irin ba tambaya irin wa'annan ma yara. To ana tana yi haka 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 haka, tana ganin ba a mata magana, tana ganin hakan ita kaman burgewa ne, tunda iyayenta ba su ce mata ga hanyar da ya dace ba, kaza kaza, za ta ci gaba da yi. To daga nan sai yarinya kuma ta faɗa wani hanyar da bai dace ba.
ta zamo Karkatacciya mai karkatarwa.
Ba za ta na jin maganan kowa ba, za ta na jin kaman kawai eh ita kanta
In ta ga ƙawayenta sun sa hijabi, sun sa safa a ƙafa, sai ta ringa ce musu ai ƙauyanci ne wannan, duk ba su waye ba ne. Ba su waye ba ne suke irin wannan shiga.
Sosai ma. Hakan bai dace ba ne, ya kamata iyayen yara su tashi tsayin daka akan yaransu. Su tuna suna abin da mai da suna suna tunatar da su akan irin shigan da za su dinga yi in za su fita.
tsawatar musu
For example, yanzu ke idan kika saka hijabi kina tafiya, to kin fi samun balance, za ki iya shiga ko ina da wannan hijabin. Amma idan har dai kika sa wannan gyale da irin waɗannan kayan da ba su dace ba, ba za ki taɓa jin daɗi ba. Kina tafiya kanki, ke ma karan kanki kina tsarge kina tafiya.
Za ta rinƙa ce ai mutane sai kallon ta suke, ya ba za a kalle ta ba, ta ɗauko wani kaya ta saka a jikinta. Wani kan ma ta zamo musu abin kallo, ba su saba ganin irin wannan shigan ba.
Sannan kuma idan kika yi irin wannan shigan, babu wanda zai kalle ki da mutunci. Ko mutumin da mutanen da za su na miki magana ba mutanen arziki ba ne. Amma idan kina kare mutuncinki, kina kare tsiraicinki, idan za ki fita ki ɗauki babban hijabi ki saka. Ba a ce ki sa liƙabi ba, wannan sunna ne. Ba a ce kuma ki sa hands glove ba, wannan sunna ne. Amma ki sa hijabinki har ƙasa, babu wanda ba zai kalle ki da mutunci ba. Kowa dai ce dai na maraba da ke duk inda kika je. A ce kuma kina da karatun addini, duk inda kika je ana maraba da ke. Farin jini da ki dinga yi a ko'ina. Amma kina irin wannan shiga, wallahi ba wanda zai, mutanen da ma da ki dinga mu'amala da su ba mutanen ƙwarai ba ne.
Haka ne. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.